Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Kamar yadda kake gani a daidai wannan lokaci, yau ina tsakiyar duniya, don bisa ga dukkan alamun ganin wajen da nake kasan a tsakiyar duniya nake, ko shakka ba. Amma hakan ba zai sa an bar ku shiru ba kamar yadda na yi alƙawari, saboda ya dama ya kamata a ce tunda kasuwar musanyar 'yan wasa ake yi, ko da taɓa ka lashe ne, in taɓa muku ku lashe cikin kwanciyar hankali domin sanin yadda kasuwar musanyar 'yan wasa take tafiya a daidai wannan lokaci. Ka sani yanzu bayanin da ya karaɗe duniya shine zuwan Rodri ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya riga isa sansanin ƙungiyar, ya yi wasu duk gwaje-gwajen lafiya da ake buƙata, ya rattaba hannu akan kwantiraginsa na shekaru 4 zuwa shekara ta 2030 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya ɗaga riga tare da shugaban ƙungiyar. Tabbaci kawai shine abin da ake dakon Barcelona ta bayar a halin yanzu na cewa Rodri sabon ɗan wasan da ne, ko shakka ba. Abin da ya rage kenan kacal yanzu. Akwai kalaman mai horaswa Jose Mourinho na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda ka sani Real Madrid ce ƙungiyar da ta fara shigowa ƙoƙarin ɗaukan ɗan wasa Rodri kafin ta ja jiki ta ba da wuri ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zo ta ɗauke shi. To kalaman Jose Mourinho kalamai ne wanda suka zo a daidai lokacin da ya ba mu tabbacin cewa Real Madrid ta yi yunƙurin ɗaukan ɗan wasan, yake sanya masa tayi mai kyau. Abin da ya faɗa kenan, cewa Real Madrid ta yi wa ɗan wasa Rodri tayi mai kyau. Bayan nan sun tattauna da ɗan wasan, a tattaunawan da suka yi a nan ne ɗan wasa Rodri ya fara shigo da shakku cikin al'amura na cewar akwai matsala a wani wuri. Ka gane yayi, ya ce shi ma Jose Mourinho wannan shakkun da Rodri ya kawo shine abin da ya sa masa shakku a cikin ransa, ya ga cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din kusan ɗan wasan bai dace da ita ba. Saboda a lissafin mai horaswa Jose Mourinho, kamar yadda ya faɗa, ya ce a lissafinsa shine idan Real Madrid ta kira ɗan wasa, abin da ya kamata ɗan wasan ya tambaya shine yaushe zai zo sansanin ƙungiyar. Yace to tun daga nan sai suka ja baya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ta shigo, Rodri ya amince da ita cikin kwanciyar hankali. Ɗan wasan yanzu gashi ya dangana ƙungiyar. Ba wai Madrid ba su neme shi ba ne, a'a, sun neme shi, amma wannan shakkun shine abin da yasa suka ja jiki. Saboda me? Saboda su damuwarsu shine duk ɗan wasan da suke zawarci suna so ya gwada 100%. Real Madrid ce ƙungiyar da yake son zuwa ba tare da wani shakku ko wani dogon lissafi ba ko na minti guda. Nace na fahimci bayanin Jose Mourinho. Real Madrid ce ƙungiyar da take irin wannan matakin a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Ko shakka babu a wannan matakin take, tunda ka sani sai dai kai ta dogon musun ka, kai ta dogon muhawarar ka, amma kamar yadda magoya bayan ƙungiyar suke faɗa na Real Madrid, Real Madrid ce jami'ar ƙwallon ƙafa, su ne ƙarshe, hukuma ma ake gaya musu. Ban ga laifinsu ba da suka ja jiki suka ba da wuri. Kuma ya ba da tabbacin cewar ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci shi a wajensa kasuwar musanyar 'yan wasa ta kammala ci, amma ba zai ce ba za a ƙara wani cefane ba, ba zai ce wani abu ya iya faruwa a wani wuri bai ce, amma shi a nasa ganin kasuwar musanyar 'yan wasa ta riga ta kammala, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Jose Mourinho. Ya yi bayanai da yawa dangane da Vinicius Junior, wanda tabbas nan ba da jimawa ba zan ba ku cikakken bayanin ƙwarai da gaske idan Allah ya bani dama na kuma sansani na cikin kwanciyar hankali, ko shakka babu. Kwarai kuwa, tabbas a cikin sansanin Barcelona ka sani akwai bayani kan Julian Alvarez, wanda ɗan wasa ne da ƙungiyarsa ta wato Atletico Madrid ake tafka muhawarar cewar suna son cefanar da shi. Julian Alvarez ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kullum tana kiran waya, tana tambayan Atletico Madrid, tana kiran jami'insa, tana tambayan jami'in nasa shin ina zance kwana, su shigo ne ko kuma da saura dai tukuna. To har yanzu abin da suke ta dako kenan, abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take ta dako ita ma shine bayani kan cewar shin za ta iya ɗauka ko ba za ta iya ɗauka ba. To yanzu an makale, Barcelona ta yi ta har yanzu ba wani ci gaba. Yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shi ɗin ma an maƙale, saboda su sun sani ba za su iya mallakar sa ba sai dai idan Barcelona ta haƙura gaba ɗaya, kuma ta furta jami'in su cewar ta haƙura. Kasuwa ta riga ta yi nisa, an zo ƙarshen kasuwar, shi yasa kowa ke ƙoƙari na ganin cewar yayi wani abin kirki. A maƙale ake tukuna har yanzu kan lamarin ɗan wasa Julian Alvarez. Kazalika Mikel Arteta.
Mai horas da 'yan wasan Arsenal yana nan yana ci gaba da duba kasuwar musanyar 'yan wasa ya ga shin wai ma wane ne za su kasa bunƙasa ɓangaren 'yan wasan gaba na ƙungiyar, tunda ai sun ba mu bayani a farkon kasuwa cewar dama lallai lallai za su bunƙasa tawaga, za su yi ƙoƙari na ganin sun inganta tawaga, musamman ɓangaren 'yan wasan gaba. Sun yi ƙoƙarin cefano Vinicius, abin bai ba. Yan Diomande ya je Real Madrid, Bradley Barcola shi ma yana kan hanyarsa ta dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To an dakata nan ma. Har yanzu ba a sani ba shin wane ne. Kenan Yildiz yana nan a cikin lissafin ƙungiyar, amma babu mutumin da zai iya ce maka gashi a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ta yunkura. To a nan ma dai a makale ake tukuna, ba wani sabon bayani ko na minti guda. Sosai ma kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, mutane na kenan. Sosai ma kuwa Manchester United ƙungiya ne wanda tabbas a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewa sun gamsu da abin da suke da shi a tsakiyar fili, amma akwai rikici a 'yan kwanakin da suka rage a kasuwar musanyar 'yan wasa. Saboda me? Kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes, akwai wani tayi da aka kawo masa mai romo kamar da na maka bayani a baya daga ƙasar Turkiya, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray. Na ce maka Manchester United tana tattauna da shi kan sabon kontragi. To sun yi tayin sabon kontragi. A wannan tayin sabon kontragin fan 500,000 kacal suka ƙara masa. A misali, a ce Fernandes yanzu yana karɓar fan miliyan 15 duk shekara. To sai aka ƙara 500,000 aka ya zama 15.5 kenan. To ƙarin da suka yi masa kenan, wanda in ka zauna ka lissafa zaka ga duk mako bai fi fan 1,000 aka ƙara Bruno Fernandes ba. Bai fi fan 1,000 aka ƙara Bruno Fernandes ba a cikin wannan sabon tayi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta masa, saboda fan 500,000 ne. To 500,000 in ka sa duk mako ka saka 1,000, in kai sa 10 ma fan 400,000 ne, kuma kana da sauran wata 2 da ke jiran ka. Sosai mako to kaga bai fi fan 1,000 aka saka masa ba kenan duk mako a cikin wannan sabon tayin da aka yi masa. Nace waɗannan sabbin mallaka ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa Ineos ɗin da suka zo suna ƙoƙari ne na ganin sun kai Man U ƙasa, sun binne ta a cikin ciyawa kafin hankalin su ya kwanta. Lissafin su kenan halin yanzu, maganar gaskiya. Saboda ta ya za a yi ɗan wasan ka mafi mahimmanci, ɗan wasan da ya fi kowa taka rawar gani a gasar cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila kakar da ta gabata, magoya bayan ka suna dukan ƙirji suna cewar baya shi duk gasar, ka masa sabon tayi ka saka ƙarin fan 1,000 duk mako a cikin wannan tayi? Saboda ai ko ni ne in ɗan wasa na ne, ko ni ne a shafin Kurna ina da ma'aikata, aƙalla dai zan ƙara abin da ya fi ₦1,000 duk wata ko ne ma'aikaci. Sosai mako, ko in ce duk mako zan ƙara masa ya fi ₦1,000 kan ₦1,000 ni ma zan iya ƙara. Amma Man U sun ƙara fan 1,000 wa Bruno Fernandes duk mako, sun ce masa ga sabon tayin da za su iya masa a yanzu. Maganar gaskiya shine ko ka ƙi ko ka so, ana tafiya ne kana ƙara samun tabbaci dangane da bayanin da nake baka na cewar sabbin mamallaka harkar ƙwallon ƙafa a cikin sassanin ƙungiyar ba su ma san me suke ba a wani matakin. Sosai ma kuwa, saboda ɗan ƙwallon ka mai muhimmanci, yanzu mun ajiye maganar cefane a gefe, tunda sun ce sun gamsu da abin da suke da shi, kakan wasa kawai ta fara. Sun gamsu da cewar Andre Santos, Youri Tielemans biyu da suka shigo suka haɗe tare da Kobbie Mainoo da Bruno Fernandes a tsakiyar fili, mutum huɗu kacal sun wadatar. In ka duba ƙungiyoyin da kuke son taka tare da su irin Arsenal, tana da sabbin 'yan wasan tsakiya wanda jadawalin ta yanzu ya kai matakin 'yan wasan tsakiyar mutum takwas. Manchester City na shirin kashe fam miliyan 300 a tsakiyar filin kacal. Kuma su ne ƙungiyoyi biyu da suka ƙare a gaba da kai a kakan wasan da ta gabata, amma ka ce ka gamsu da abin da kake da shi. A fara sabuwar kakan wasa kawai. Mason Mount ya fita a lissafi yanzu, aƙalla magoya bayan ƙungiyar sun amince akwai damuwa ko shakka babu. Ƙwarai da gaske na ce dai mu namu ido babu abin da ya dame mu sai dai kallo, za mu ci gaba da bibiya kuma muna bayani. Mai zagi ya zagi, mai masifa ya masifa, amma a ƙarshe kowa zai da kan bayanin da muke bayarwa, saboda mun riga mun ga abin kuma mun san halin ƙungiyar tintin tintini. Shine kawai bayani cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ɗan wasan ta Enzo Fernandez, ana nan ana ci gaba da tafka muhawara, bayanai suna tafiya yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mai Manchester City da ganin ta mallake shi a wannan kasuwa. Ci gaba da kasancewa tare da shafin Kura. Shine kawai abin da zan gaya muku. Bayani na gaskiya shine kasuwa tana tafiya, kuma nan ba da jima ba zan da kan ganiya na, zan da fagen daga a ci gaba da murzali da gaba ɗaya. Kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya.